Sannan ga gadar siraɗi. Sannan ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan gadon mulki da isa. Ba wanda zai haye siraɗi sai da addu'ar Manzon Allah. Sannan ga mala'iku na azaba, 'yan wuta ne su dama, kana dannawa za su bi ka ciki.
Subhanallah.
Su ba tsoron wutar suke ba, su da wutar aka yi su, zabbaniyawa. Kana jin sunan da ƙarfin shaddan nan, ka san buguwa za ka yi. To su ne idan ka zo shigewa siraɗi suna kallon ka, ba mai kula ka. Amma amana tana nan gefen, zumunci yana can gefen. Idan ka zo shigewa, sai amana ta yi maka shaida da cewar wane, ya Rasulallahi, ɗaya wane ne, ɗan wane, jikan wane, ɗan gari kaza, ƙabilar kaza, ya kiyaye ni, ni amana bai ci ni ba. Sai Manzo Allah ya sa ma albarka. Sai zumunci ya ce wane ne, ɗan wane, ɗan ƙabila kaza, ni zumunci na yi masa shaida ya kiyaye ni, bai ci ni ba, bai wulaƙanta ni ba, bai cuce ni ba. Sai Annabi ya kuma sa maka albarka. Sai a ce maka bismillah ka hau. Sai Manzo Allah ya ce sallim fulanan ya Rabbi, sallim fulanan. Annabi ya ambaci sunanka ya ce Allah kuɓutar da shi. To mutum yana hawa sai kawai sai dai ya ji shi fu a kafaɗun mala'iku an haye da shi. Amma wallahi idan amana ta ce wa wannan? Ka san amana ba ta ba da shaida ba, ko ta shaida ka ci ta, ko zumunci ya ce wannan ya yi min rashin mutunci, ya cuci ‘yan uwansa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ci ni ya Rasulallahi. To an gama. To ka san nabiyun rahmati. Duk laifin bawa in dai Annabi zai kallo shi ya haye. To ƙudura ta Allah sai a yi sama da gadon ma'aiki. Kamar remote sai a juyar da ma'aiki sai gaba ɗaya sai Annabi ya yi wani wajen. Sai ka zo shige aka ci ubanka to. Wallahi sai an ratattaka ka. Don Annabi baya kallo. Da Annabi zai kallo duk laifinka sai ka haye. Don sallim ɗin ko da bai ce sallim ɗin ba, shi shine salamu. Shigewa za a yi. To duk wanda ya zo shiga siraɗi wallahi sai amana ta yi masa shaida. Sai zumunci ya ma biyun nan mu kiyaye su. Zumunci yadda ake riƙon sassakainar kashi ake wasa a haƙƙin 'yan uwantaka. Wallahi wannan matsalar ba ƙarama ba ce. Dan dai ka san ko ba komai saɓa zumunci da cin mutunci a zumunci, number one matsalar shine faɗa kake da iyaye kawai. Dan yayin da kace za ka cuci ɗan uwanka, ai da iyayenka kake. Su suka haɗa. Ɗan uwa ya maka, ka tuna uwa da uba, ka yafe, ka haƙura, ka ƙyale. Sannan a zumunci a ci maka mutunci shine nasara, ba kai ka ci mutunci ba. Ka yi haƙuri, ka jure, ai ma sharri, ai ma ƙage, ai wannan hukuncin ma ba sai an je lahira ba. Ko? A bayyane yake.